Taka a lafiya garkuwa, Barhama sitira a rayuwa, ni kai nake gani a ido, har zuciya ta samu nasuwa. Taka a lafiya garkuwa, Barhama sitira a rayuwa, ni kai nake gani a ido, har zuciya ta samu nasuwa. Allah mamallaki galiki kanin ko salatika garkuwa, mun sayyidul wara annabin mu mai sirrika dika garkuwa. Alai sahabu nai riko da su fa sirri na ɗaukaka garkuwa. Na gaida Fatima Zara umma na zo ki kara mun garkuwa. Taka a lafiya garkuwa, jikan bashi mai a gaida shaguna mai tijaniya garkuwa. Gobin ka nasara kika faɗuwa ce da gajiya garkuwa. Na gaida Amadu na yarwa shugaba mai ɗawainiya garkuwa. Zo badagire sitira kake dole sai da kai rayuwa. Taka a lafiya garkuwa. Ashe gobe sai jira sanda kuka to an yi nasara garkuwa. Shehu koki kake ana zuwa a e baba a jira garkuwa. Yau na yi ladabi gaban ka shehu ala na tattara garkuwa. Baban Bashir na shehu Muhammad gaga da kai bazar rayuwa. Taka a lafiya garkuwa. Yau zan aman dukan abin da rai ya kunsa na baitika garkuwa. Dan shehu Barhama buya da zahiri na akwai haka garkuwa. Na yarda in maka ko da felin na raina akan haka garkuwa. Yau babu gudu ya a san ka na yarda babu rabuwa. Taka a lafiya garkuwa. Waye irin ka yau a zamanin ka har ma gaban haka garkuwa. Ko an yi an gama kamar ka shehu har a haɗe duka garkuwa. Ba wani zamani a nan gaba da zai ɗauka mataka garkuwa. Ka tattare duka kowa ya zo yana nan ƙasar ka babu hawa. Taka a lafiya garkuwa. Ƙofar zuwa sama kowa ya barka yau za ya kwankwasa garkuwa. Mai san ka ya wuce maki ganin ka ko sai da kwankwasa garkuwa. Jirgi na annabi a bi ka dole ko kuma a rasa garkuwa. Ƙofar ka na fake duhu ya da daɗi shigo ba za na tafi ba. Taka a lafiya garkuwa. Ka samu duniya cikin hijabu kowa yana duhu garkuwa. Kaya ya duhu ka haske ke ka buɗo ma'aruhu garkuwa. Nisa ya zan kusa ka sauƙaƙe wa kowa ma'aruhu garkuwa. Kowa yana zuwa ya gane rabugunka ashe baka gano ba. Taka a lafiya garkuwa. Salamun alaika ya Abul Naziru baban su hadi ne garkuwa. Ka mulki duniya da san rasulu har gobe take ni garkuwa. Kowa kira kake duk cuta abun ka da magani garkuwa. Ka ja balarabe ka ja baki da turawa shehu ka haɗe su du. Taka a lafiya garkuwa. Ga jarumin maza ina maza kuke to ku hatara garkuwa. Ga mai ba annabi kowa ya hau tudu zai yi gangara garkuwa. Sarki a dai gabar kudu arewa yamma ya tattara garkuwa. Kai na daban kake ba masa rasulu ba za a tattaka ba. Taka a lafiya garkuwa. Ni ba na yin batun wani kashe bayan kana rufe garkuwa. Kowa ku tattare ku dai rufe shi ni shehu zan dafe garkuwa. Dan ya bi annabi buya da zahiri shehu ya dafe garkuwa. Zance ko zan faɗi a ƙarshe shehu sai da ya zama shi ya zama shi. Taka a lafiya garkuwa. Ka tara martaba lamba ɗaya a ƙaunar sa annabi garkuwa. Ka tara duk maza na zamanin ka duk sun yi ladabi garkuwa. Wake da naka in akwai mu gashi ko da rabin rabi garkuwa. Komai da kai ake ka duba yau rijalan da ke gaban ka garkuwa. Taka a lafiya garkuwa. Ina wazan riƙe ka riƙe naka rana tana zuwa garkuwa. Ranar da za a gane mai gidan ƙwarai sai aka zuwa garkuwa. Ake gaba annabi gaba shehu ga shehu sai zuwa garkuwa. Ni na wana gama zahiri da buya shehu ba za mu rabu ba. Taka a lafiya garkuwa. Ainihin muradi na Barhama shehu kai na yi wa baitika garkuwa. Mai zamani kake kowa ya so ka to za ya ɗaukaka garkuwa. Ka gyara rayuwa zuciyar mu kai mata dandaka garkuwa. Ka zo da rahama mai hankali ashe dai ba za ya ƙyale ka ba. Taka a lafiya garkuwa. Taka a lafiya uban maza mu Shehu Barhama garkuwa. Ka samu duniya cikin hali, ka sauko da rahama garkuwa. Ka zo da shugaba ɗaba ɗaba, sirri na rahama garkuwa. Duk wani masani kure sanin sa yau dai Shehu ba za ka gano ba. Taka a lafiya garkuwa. Ba a bajin mutum a gane ya yake sai da bibiya garkuwa. Duk mai nufin ya gane Shehu dole zai yayi tambaya garkuwa. Duk ayyukan da ya yi magana ɗa ne shi ya bibiya garkuwa. To Shehu ya wuce hankali ta auna shi kan Rasulu mai gida. Taka a lafiya garkuwa. Dan Allah yan uwa, magana Shehu kayan samun riƙe garkuwa. Bai ware lokaci na kansa ba, kullum hidima yake garkuwa. Ya tattara shirinsa, sha'aninsa kan annabin yake garkuwa. Mu yanzu ya muke kama Shehu, sunnar Rasulu babu rabuwa. Taka a lafiya garkuwa. Ga wani almajiri cikin rainonka ya zo da baitika garkuwa. Su ne ya jashi har zuwa gare ka yayi maka baitika garkuwa. Amshe ta Barhama dan annabi, dan annabin duka garkuwa. To Shehu ka sani Yusuf Annabi yana son ka har gaba